A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa ajil farajahum. Yan uwa masu kallon mu, barkanmu da waraka, da fatan muna lafiya. Allah ta'ala ya sa haka. Insha Allah za mu ci gaba da bahasinmu da muke yi akan zamantakewan aure. Yaya za mu gina family, iyali, akan tafarkin Alkur'ani da tafarkin maganganun manzon Allah da Ahlul Bait alaihi salatu wassalam, ya zama iyalinmu sun bambanta da na garb, wato na Turawa, ya zama wanda za su zama abin alfahari a duniya da lahira. Muna magana akan maganar shin talauci yana iya hana aure? Muka ce a bai hana aure. Sai muka kawo cewar shi wanda yake fama da talauci ba zai fita daga ɗaya daga cikin abu guda uku ba. Ko dai ya zama mene, in bai da kuɗi da zai auri ya, to ya auri baiwa. Mun yi magana akan baiwa, mun kawo aya akai. Yanzu auren baiwa ba zai yi ba domin yanzu babu ita, maudu'inta ya ƙare. Sai muka cira ta mataki na biyu shine mene, to haka nan dai zai daure ya yi auren. To menene istidlalin mu? Muna da istidlali akan wannan da ayar Qur'ani da hadisi akan maganar cewar talauci baya hana aure, da talaucin zai ganganta Allah zai taimake shi ya aure. Wace aya ce take magana akan haka? Bismillahir Rahmanir Rahim. Allah yana cewa, Allahu ta'ala: wa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli wallahu wasi'un alim. Allah subhanahu wata'ala yana cewa a cikin suratul Nur: wa ankihul ayama minkum, ku aurar da ayama, jam'in ayim. Ma'anan ayim shine wanda bai da aure namiji da wanda ba ta da aure mace, su ake ce musu ayama, ba wai marayu ba. Wasalihina min ibadikum, da salihan bayi daga cikin mutanenku. Allah me ya ce? In kuka aurar da su, in yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadli. Kaga alƙawarin Allah, in dai sun kasance wai ba su da kuɗi ne, dan ba su da kuɗi ne, to Allah ya alƙawarin zai wadata su. Mun yi bayani a karatukanmu na baya cewar wadata kawai ba iya ta tsaya ba ne akan dukiya, tana daga ma ciki shine lafiya da sauransu. Zaman lafiya a cikin gida shi kanshi arziki ne, domin koda da kuɗi ba zaman lafiya, arziki bai yi daɗi ba. Wallahu wasi'un alim, Allah yana da yalwa, masani. Da haka mutum ya tawakkali da Allah, ya ji zai yi, zai raya sunnan manzon Allah da kuma mene nufin Allah subhanahu wata'ala zai azurta shi. Babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji Allah subhanahu wata'ala in ya tawakkali da shi. Wa man yatawakkal ala Allah wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh inna Allah balighu amri qad ja'ala Allah li kulli shay'in qadara. Duk wanda ya zama yayi tawakkali da Allah, Allah zai azurta shi. Dan haka mutum ko bai da dukiya ya tawakkali da Allah, ya sa kyakkyawan niyya, Allah zai buɗa mishi min haisu ya hatasibu min haisu la yahtasib, ta inda yake tsammani da inda baya tsammani. Wannan ita ce aya wadda take nuni akan cewa mutum ya yi auren tare da cewa yana da talauci, me Allah ya mishi alƙawari? Zai azurta shi. Kuma wannan aya ce ta Alƙur'ani, ba ma hadisi ba, balle ya zama mene ana tantama a kai. Insha Allah a karatu na gaba za mu zo da kuma ruwaya wadda take ƙarfafa ita wannan aya ɗin akan haka. Wa sallallahu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.